Lórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú lùlù ṣe olójú.
Buba Galadima ya faɗi gaskiya, tunan muka warware matsalar masarautar Kano, kuma muna so a warware matsalar masarautar Kano. Eh, muna goyon bayan kiran da yi, a yi in wannan ne a zo a yi.
Amma dai Allah, menene amfanin shigowar Kwankwaso a APC?
Me amfanin zamansa bai shigo ba APC?
Yana fa kallo aka ringa rusa 'yan kasuwa, bai taka birki ya magana ba.
To ya zai yi, garinsa ne, ba shawara kawai zai bayar ba? Mutumin da ya kallaci mutanen Kano ya ce ku je ku haɗa kanku, suka ƙi, abin da Allah ya kira, Annabi ya kira, Tinubu ya kira, suka ƙi yadda.
Yanzu duk mutanen da aka rusa an rusa banza kenan ya shigo?
To kai ka rusa su, ba sai a jira hisabi ba? Cewa ai Tinubu ba cewa iya a yanke hisabi yau ba ko?
Alhaji Garba, babu haɗi fa kankana da guna.
Ga suka ba zai kashe mai rai ba, yabo ma ba zai raya shi ba. Abin da nake so ka gane kawai, ka gane mu wuce nan gurin. Da wani shegen gudu yake da buhun waken ayi.
Eh.
Wani kana ɗora ma buhun waken, in ya tambaye ka ina za a kai, sai ka neme ka rasa, ba Laraba ba Talata.
Ina Baba Ganduje Kadimul Islam?
Ganduje ikon Allah, Ganduje lafiya ta yi ƙarfi, Ganduje ya samu lafiya, sai godiyar Allah, yana can yana shan magani yana hutawa.
Ta wani ya tambaya wai baba wa zai nuna matsayin ɗan takarar gwamna a Kano, aka ce a tambayi Garba.
Allah ne yake nuna gwamna, Allah ne yake tabbatar da gwamna. Muna nan muna tallan Barau, ba za mu fasa ba, za mu gajiya ba.
Wai dan me yasa ka zaɓi Barau ɗin nan?
Dan yana ya zaɓe ni.
Eh.
Ya kuma zaɓi mutanen Kano, duk wace lokal gamman ya kai matsayi, ya kai mukami, yana yin albashi.
Garba Kore ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu idan an lura ya ƙara ƙaimi, ya ƙarfafa ƙoƙari, yana kafa ƙuduri mai ƙarfi, ya tashi tunani, ya tara turakun ci gaba tare da taka tafarkin da ko ina a Najeriya ana masa tafi. Lamarin da 'yan Najeriya za su daɗe suna jigilar jewar jinjina a gare shi. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da taya Malam Nuhu Ribadu murna bisa shaida arziki da ya samu a fadar Bila.
Mu masoya Malam Nuhu Ribadu sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamina.
Na ga an ce fadar shugaban ƙasa ta jinjina Malam Nuhu Ribadu.
Fadar shugaban ƙasa ta fito ta yi wa mutanen Najeriya jawabi cewa mai girma Malam Nuhu Ribadu SSA ko?
Eh.
To abin da yake yi a wata 25 ba a taɓa yi a Najeriya ba na kula da tsaro da aiki da ƙoƙari da gudanar da aiki da riƙe amana da abin da aka sa shi a kansa yake bai canza ba. Malam Nuhu Ribadu ya samu yabo daga fadar shugaban ƙasa da addu'o'i manya-manya da godiya ta musamman har ma da rarrashi. Suka ce suna roƙonsa i daina kasa kunne akan yan adawa, mutanen banza masu so su raba mara hankali. Aikin da yake gabansa, amanarsa ta yi ta inganta, ya ci gaba da riƙon amanarsa, ya kula da fadarsa, ya kula da aikin da yake wa Najeriya musamman Arewa akan tabbatar da tsaro. Kuma suna jinjina ga Malam Nuhu Ribadu akan amanarsa da kulawa wajen kyautata abin da aka sa shi da ma wanda ba a sa shi ba na daidai yana ɗauka yana yi, in ji fadar shugaban ƙasa Tinubu a Najeriya.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni.
Kai ne ka sai buhun wake.
Eh.
Ka tambayi ɗan dako nawa ne kuɗin ɗauka, ya ce ₦100.
To.
Kuma sai ka bashi naira ɗarinsa.
To.
Da Allah in ya sauke, menene abin a jinjina?
Amanarsa za a jinjinawa, saboda wani shegen gudu yake da buhun waken ayi.
Eh.
Wani kana ɗora ma buhun waken, in ya tambaye ka ina za a kai, sai ka neme ka rasa, ba Laraba ba Talata.
Ai daman aikin Malam Nuhu ne, bai kamata a fito ana masa jinjina ba.
Ai ko duk in dai Allah ka yi mar godiya ya ƙara maka ni'ima, kuma ka gode masa ya ƙara maka ingancin rayuwa, ai ya halatta abin da aka yi Malam Nuhu a fadar shugaban ƙasa.
Wai ai da naga har yanzu tsaron matsalar sa bata ƙare ba.
To ai daman kare ta wannan sai Allah, amma dai hana ta da daƙile ta da kuma rawa a kai wajen dakilewa da kama masu yi da hana su yin kuzari. Wannan shine aiki ai Kabiru, amma hanawa sai Allah gaba ɗaya.
Kai dai kawai laya ta maka kyawun rufi.
Laya ta wa 'yan Najeriya kyawun rufi, kuma abin da aka faɗa ai ba Garba ko da ne je yi wa Tinubu raɗa ko ya gaya fada shugaban ƙasa ku kallaci aikin Malam Nuhu ba da ku yaba masa ba. Su suka gani suka yaba masa, Kabiru.
Ai duk wanda ya ce ɗansa ɗan kirki ne, duniya ba za ta yadda ba sai in ta gaskata hakan.
Ai ko duk wannan ice ɗansa baya da kirki, kar ka bashi yarka.
Eh.
Domin in dai uba ya shaida ya a tsiya, to me za ka yi da wannan ɗan? Ai uba ya faɗi halin ɗa na gari shine za ka ɗau yarsa ka bashi, Kabiru.
Amma dan ka faɗi kirkin, mutane ba za su yadda ba da imani sai sun gani a zahiri yayi.
Ai ba mutanen yake bi gaba ɗaya ba, ubansa yake bi. In ya bi uba kuma ya gama biyayya, sai ya bi uba ne zai bi mutanen duniya da sauran al'umma, Kabiru.
An ce shaidar duniya fa ita ce kar.
Eh, shaidar uba kuma ita ce yardar Allah. In ka samu yardar iyayenka, ka samu ta Allah, Kabiru.
A nan cewa aka yi mun raba tallafin, mun raba naira biliyan 50 don inganta asibitocin shaka tafi a Najeriya, in ji ministan lafiya Farfesa Fati.
Ministan lafiya ya fito ya yi kaɗan daga abin da muke ni da kai a shekarun nan. Ai kaga a kwanakin nan mun ja lissafi akan asibitoci wajen kulawar Tinubu. Yanzu gashi ana magana biliyoyin da aka kashe akan ƙananan asibitoci na shaka tafi a Najeriya, wadda aka yi sababbi da wanda ake ƙara gyarawa, Kabiru.
Allah sa kan da ku tafi da mutane.
Mun tafi da su ma ai mun tafi da su ne da daidai. Ai jirgin Annabi Nuhu in kaga ya wanda bai zo ba shi zai halaka, Kabiru.
Eh.
Haka yake, Kabiru.
Najeriya sai mai gaskiya.
Najeriya sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
Alhaji Garba, Najeriya dai sai shugaba mai gaskiya.
Eh, to shine da gaskiyar ayi. Wannan abin da kake faɗa a baya ma mun yi shi ba maganta ba.
Najeriya, Allah kawo shugaban da zai fadda ta kunya.
Ai ya kawo, sai dai mai mar addu'a ya gama lafiya, ya kawo magaji na gari.
Wai ya kawo wanda ya fi wanda yake kai.
Eh, muna son Allah ya kawo wanda ya fi wanda yake kai, amma wanda yake kai ai ya fi na baya. Addu'ar da muka ta karɓa a gurin Allah, muna yi wa Allah godiya da ni'imarsa.
Kai dai baka so a canza?
Ai Allah ne ya riga yi, Allah shi yake gyarawa, yake canzawa, yake tabbatarwa, kuma ni ina tare da Ubangiji na saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wato in firi ya kyau fa an ce ba a buƙatar maimai.
Idan firi ya kyau, maimai kaɗan za a yi a gama, ba wahala ake gama maimai. Don isa firin mu yayi kyau, muna godiya ga Malam Nuhu Ribadu da Christopher Musa da Minista Badar da Matawalla, su suka bada gudunmawa aiki ya tabbata.
A nan kuma cewa aka yi da sannu a hankali shugaba Tinubu yana dawo da kwanciyar hankali a Najeriya, in ji gwamna Ifeanyi Okowa.
Ifeanyi Okowa ba gwamnan APC ba ne, gwamna ne na yan adawa, amma saboda adalci irin nasa ya fito ya faɗi gaskiya akan Tinubu.
Ba ka tsammanin ko so yake giran ɗinsa ya ƙara yawa?
Kuma ya ƙara yawa, mai laifinsa in ka sa gona ka danna amfani a gona, ka danna masa taki, ka jira Allah ya maka ruwa, Allah ya yi ruwan. Me laifinka? Kabiru.
Na'am.
Ai za ku kallata da Garba Kora da wasu mutane masoya APC da Tinubu su suke ta fitowa suna faɗar haka ko? Ga gwamna guda na adawa, gwamna dai an san ya fi Garba Kora matsayi, ya fi Garba Kora dama, ya fi ƙarfin talauci, bare a ce buƙata yake yi yake faɗar wannan abin. Gwamna ya faɗi gaskiya, muna godiya ya kowa na kowa.
A nan kuma cewa aka yi akwai alamun za a samu sauƙin lantarki ƙarƙashin jagorancin Injiniya Ramad, ka san daga Kano shugaba Tinubu ya bashi wannan matsayi.
Shi Injiniya Ramad daman masanin wutar lantarki ne. A Kano ma da aka yi mulki gwamnatin Ganduje ta bashi matsayi akan ɓangaren wutar lantarki. Kuma goge wasu aka gani a jihar Kano da abin da yi a jihar Kano a gwamnatin Ganduje, tarayya ma ta bashi matsayi.
Na'am.
Masa manna ko muna gode a shugaban kasa wajen ƙauna Kano da Kanawa da ci gaban Kano da Kanawa. Tinubu na Kanawa, Tinubu na Allah, muna godiya. Allah ya saka masa da alkhairi.
To dangane da zaɓen ce gurbi da aka yi a yankin Bagwai da Shanono.
Eh.
Dan takarar majalisa na jam'iyyar SDP ya ce bai gamsu ba, zai je kotu.
To da bai faɗa haka ba a san yana nan wace SDP, ana magana APC, ana magana ANPP a jihar Kano. Ai motsi ya fi laɓewa.
A'a, ya ce fa an karɓe shi.
Eh, muna godiya, a yi abin da za a yi, amma daidai ya faɗa ya ce ba daidai ba, ai mu za mu kai kotu, ba muna nan da abubuwan mu ba gaba ɗaya na zaɓen da aka yi Bagwai da Shanono, ba mu yarda da shi ba.
Karfa mai dokin nan ta baku kunya.
Ba shi kaɗai yi korafi ba, ina take mai dokin? Dokin ma an neme shi an rasa. Darajar doki ai darajar masarauta, masarauta a Kano darajar ta ta daɗe da karyewa.
To da yake kana batun masarauta.
Eh.
A nan cewa aka yi Kwankwaso ba zai shiga jam'iyyar APC ba.
To.
Har sai shugaba Tinubu ya warware matsalar masarautar Kano, in ji Buba Galadima.
Buba Galadima ya faɗi gaskiya, Tinubu ka warware matsalar masarautar Kano, kuma muna so a warware matsalar masarautar Kano. Eh, muna goyon bayan kiran da yi, a yi in nan wannan ne a zo a yi.
Amma dai Allah, menene amfanin shigowa Kwankwaso a APC?
Me amfanin zamansa bai shigo ba a APC?
Yana fa kallo aka ringa rusa 'yan kasuwa, bai taka birki ya magana ba.
To ya zai yi, garinsa ne, ba shawara kawai zai bayar ba? Mutumin da ya kallaci mutanen Kano ya ce ku je ku haɗa kanku suka ƙi, abin da Allah ya kira, Annabi ya kira, Tinubu ya kira, suka ƙi yadda.
Yanzu duk mutanen da aka rusa an rusa banza kenan ya shigo?
To kai ka rusa su, ba sai a jira hisabi ba, cewa ai Tinubu ba cewa iya a yanke hisabi yau ba ko?
Alhaji Garba, babu haɗi fa kankana da guna.
Ga suka ba zai kashe mai rai ba, yabo ma ba zai raya shi ba. Abinda nake so ka gane kawai ka gane mu wuce nan gurin.
Eh?
Eh, haka yake, Kabiru.
Wato ba shi da tsuntsu ba shi da tarko, ga magauta yana shan sara.
Ai duk bawan Allah na Allah ne, Allah shi zai kashe abinsa, shi zai raya abinsa, Kabiru.
A nan kuma sako aka turo.
To.
Aka ce abinci yana da arha.
Alhamdulillahi.
Aka ce a gaya shugaba Tinubu muna tare da shi, in ji Abdulrazak daga jihar Adamawa.
Allah ya saka Abdulrazak, ai suna nan da yawa yan arewa sun farga. Eh, an ba na gaya maka a wancan zaɓen ba ma ana zaɓe ana cewa ba za mu kunyata Tinubu ba, ya karya abinci.
Amma ranar zaɓen masu kuɗi za su fito da kuɗaɗe su sai ƙuri'u domin a kai ku ƙasa.
A karɓi kuɗaɗen aje a sai masara a zaɓi Tinubu.
Eh?
Ita za a yi, Kabiru, kana da ranka za ka ga wannan da ikon Allah.
Kai Alhaji Garba.
Allah shine da zamani, Allah shine zamani, shi ya raya Tinubu, shi ya bai Tinubu Najeriya, kuma shi zai iya karɓewa.
Ina Baba Ganduje Kadimul Islam?
Ganduje ikon Allah, Ganduje lafiya ta yi ƙarfi, Ganduje ya samu lafiya sai godiyar Allah, yana can yana shan magani yana hutawa.
Ta wani ya tambaya wai baba wa zai nuna matsayin ɗan takarar gwamna a Kano, aka ce a tambayi Garba.
Allah ne yake nuna gwamna, Allah ne yake tabbatar da gwamna. Muna nan muna tallan Barau, ba za mu fasa ba, za mu gajiya ba.
Wai dan me yasa ka zaɓi Barau ɗin nan?
Dan yana ya zaɓe ni.
Eh?
Ya kuma zaɓi mutanen Kano, duk wace lokal gamman ya kai matsayi, ya kai mukami, yana yin albashi.
Kana kallo akwai riba in an bashi riƙon kanan?
Ai riba ta wuce tunanin kama, ita ce ma riba ta gaskiya wadda Allah zai gani ya ce ya gode kuma ya mana ni'ima.
Ai an ce yana fama da magauta ciki da dawa.
Haka annabi ya yi, rayuwa ce irin ta ma'aiki, mai daɗi, mai daraja, mai wahala zama a gidan duniya, a lahira a ji daɗi.
Eh?
Haka yake, Kabiru, kuma haka za a yi da ikon Allah.
Kada ranar zaɓen ma a jefa ƙuri'a su tashi su kasa tsare ta, shine abun tsoro.
Duba takardar ministan noma da yi magana akan dalolin da aka siyo abinci a Najeriya, Kabiru, mu gode masa.
Wannan irin al'amarin nan ne ci gaban hakan mai rijiya.
Ga jaridan nan, karanta ka gaya mutanen Najeriya.
Aka ce wai ana kashe dala Amurka biliyan 10 a duk shekara wajen shigo da abinci.
Dan Allah ba za a gode a tunin ba a gode a Allah ba.
Ina amfanin baɗi ba rai?
Baɗi ba rai shine ka samu rahama Allah, dan ka mutu ba komai, ka bar dauɗa duniya, daman duniya dauɗa ce.
Amma wannan kuɗaɗen da ake kashewa ƙasashen waje, da a gida aka kashe su fa?
Ai a gidan aka kashe su, duk abincin da aka so ɗin nan ɗan Najeriya ne ya isa ya samu ragin kwabo da ahu kuma ya gode wa Allah, Allah yake ƙara masa godiya.
To ai ga na gida nan a rumbuna, ba a magana saida shi.
Wanda suka ɓoye sai san yadda za su yi da shi, ai Allah ya hana ɓoya suka ɓoye, Tinubu da sarkin yaƙin Allah a nan ai.
Eh?
Eh, Tinubu ya hana kanci, Tinubu ya hana ɓoyo.
Ku dariya kuke, kun kai mutane ƙasa.
Masu gudu ku gudu, masu son abinci ya tsada, ku ne a ƙasa, ba masaya ne a ƙasa ba, masaya suna sama da kwanan awo mai sauƙi, da ikon Allah, Kabir, Allah zai saka Tinubu.
Kuma ku gama wayan talakawa sun ce suna tare da ƙuri'arsu tun da babu kuɗi a ƙasar.
Ai yanzu talakan ya baka sako ka gaya 'yan Najeriya cewa wani ya gode akan farashin abinci, kuma ni nake karɓar waya daga kudu da arewa a Najeriya wajen godiya akan farashin abinci. Kai ne baka san talaka me yake yi ba, Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Haka yake, Kabiru, muna
Za a mace ne ta tadda mu je mu makaɗi a gidan mabushi.
Eh to dama me za a yi idan aka ce mutum yana da gaskiya, ai zai aure mai gaskiya zai aura.
Ko?
Eh, haka ne, Kabiru.
Kana nufin gaba kuma gaba katanta?
Kaman kuma kaman katanta, faɗar Bahaushe ce yau ita ma mun jaddada ta ni da kai, Kabiru.
Abokin dango kuma guza ne?
Abokin damo guza, abokin mara lafiya mara lafiya, abokin mai lafiya mai lafiya, Kabiru.
To da me za ka rufe mana?
Na gode Allah da yaban da Malam Nuhu Ribadu ya samu, muna gode fada shugaban kasa da irin kallon da suka yi Malam Nuhu Ribadu, suka yi mar addu'a, suka yi ba masa. Mu ma mutanen Najeriya ne wa Malam Nuhu Ribadu, Allah ya ƙara taimakon sa akan harkar tsaro.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.